من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhlaqul Musalli, wanda wannan shine darasi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka. A daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Zaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 21 ga watan Jumada Saniya, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 1, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata har ila yau mun fara magana akan kurakurai a cikin yanayin ruku'i, yanayin da ake gabatar da ruku'i. Mun fara jin kuskure na farko a wannan ɓangare, shine adamu tumanina fi ruku'i wal i'tidalu minhu, rashin daidaito a cikin ruku'i da kuma ma'ana rashin nutsuwa da kuma daidaito a cikin wannan ruku'i din. Mun ji wannan satin da ya gabata. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na biyu a wannan ɓangare, kurakuran da ake gabatarwa a cikin yanayin ruku'i. Khada'uhum fi sifati ruku'i, kuskuren su a cikin sifa yadda suke gabatar da ruku'i. Aka ce sifa, yanayin yadda ake gabatar da wannan ruku'i din. Nara al-yawma kathiran min al-musallina la yuhsinuna hay'ata ruku'i, faminhum man yada'u yadayhi ala saqaihi aw hafidaihi, wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yada'u khaffaihi ala rukbatayhi, wa kana ya'muruhum bizalika, wa kana yufarriju baina asabi'a. Yace a yau muna ganin da yawa daga cikin masallata masu sallah ba sa kyautata yanayin ruku'insu. Daga cikinsu akwai wanda yake sanya hannayensa a ɓangaren abin da ya shafi a ƙaurukansa. Idan mutum ya zo ruku'i, wani sai ya riƙe ƙaurukansa guda biyu, wani kuma sai ya sanya hannayensa akan cinyoyinsa maimakon akan gwiwoyi. An gane ko? Zai ɗora hannayensa akan wannan abin da yake sakai, shine wannan ƙaurukan nasa ko kuma cinyoyinsa. Kaga wannan ya saba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka yi ruku'i, inda ake ɗora hannaye shine gwiwoyi, ba cinyoyi ba, ba abin nan ba, ba kuma abin da yake ƙauruka ba. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya da'u kaffaihi ala rukbatai, yana ɗora tafukan hannayensa akan gwiwoyinsa. Wa kana ya'muru bi zalika, ya kasance kuma yana umarni da haka. Wa kana ma'ana yafariju baina asabi'a, kuma Annabi sallallahu ya kasance yana raba tsakanin ɗan yatsunsa, zai ɗan bubbuɗa su kaɗan in ya ɗora akan gwiwar tasa, ba damƙe su yake ba, yana ɗan buɗa su tunda kan gwiwa aka ɗora gwiwoyin ƙafa. Wannan shine koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuskure ne mutum ya ɗora hannayensa a cinyoyinsa lokacin da ya ruku'i, ko a kan ƙaurukansa ƙasa da Gwiwa kafa kenan, nan kenan sai ya riƙe. Wasu na yin wannan. Wa minhum man yalsu mirfaqaihi musil zira'i fil adudi bi jambaihi. Daga cikin su akwai wanda yake haɗe a ɓangarorin hannayensa guda biyu na zira'i kenan, ya haɗe su lokacin da ya yi wannan ruku'i ɗin. An gane ko? To sai ya haɗe abin nan ɗinsa. Musil zira'i fil adidi bi jambai, yana haɗe wannan mirfaq ɗinsa, mirafaqan hannunsa da abin da yake musil zira'i, abin da yake mahaɗar zira'insa, fil adidi a ɓangaren dantsansa, bi jambaihi da gefukansa guda biyu, baya buɗawa ki, sai ya haɗe. Lokacin da zai yi wannan ruku'i sai ya haɗe hannayensa ya damƙe. An gane ko? Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yujafi wa yunaha mirfaqai min jambai, ya kasance yana nesanta, shine yujafi, sannan wa yunaha nan ma yana rabawa, yana nesanta mirfaqai, nan abin da yake a ɓangaren hannayensa kenan, zangarrin hannun, to yana buɗa in zai yi ruku'i sai ya ɗan buɗa, ba haɗe su ake ba, a damƙe haka. Yujafi wa yunaha mirfaqai, an gane ko? Min jambai, ɓangaren gefukansa guda biyu. Shi yasa aka ce idan ya yi ruku'i ko ya sujjada, musamman sujjada, yakan buɗe hannayensa lokacin da zai sujjada, sai ya buɗe hannunsa. Akan ce har ƙarama akuya za ta wuce ta gudu ma ta ciki, saboda yadda yake buɗewa, har ƙarama akuya za ta iya shiga ta wuce. Saɓanin a cikin jam'i ne, za ka buɗa daidai gwargwado yadda ba za ka iya cutar da maƙocinka wanda kuke sallah tare da shi. Kada ka buɗe ka tattokar mutane, ko an gane ku, ka ɗan buɗe kaɗan, kada a zo a yi ta fama ka shaƙe wuyan wani, ka buɗe hannayenka ko saboda sujjada. To yana da kyau a lura da wannan. In kai kaɗai ne sai ka buɗe yadda ya kamata, in a cikin jam'i ne sai ka buɗa ko shiwayya shiwayya, ko wanda ake cewa ko sai ka buɗa kaɗan kaɗan ba tare da ka tsawaita wannan yawaita mana buɗa ba. Wa minhum man yahni zahara, daga cikinsu akwai wanda yake a dunkufar da bayansa, sai ga mutum ya yi ƙasa da bayansa haka, ko ya yi ƙasa da bayansa, ka kuskure ne wannan. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya kasance idza raka'a, idan yayi ruku'i, basada zaharahu wa sawwahu, yana shimfiɗa bayansa, yana miƙar da shi. Shi yasa aka ce da za a ɗora wani abun sai ya tsaya, ba zai gangare ba. Ko ruwa aka zuba zai tsaya, ko tasa aka ɗora ba za ta gangare ba, saboda yadda yake miƙar da bayansa, yake daidaita shi, yake level ɗinsa. To shi ne yadda ake ruku'i, ba a ƙoƙarar da baya, sannan ba a dunkufar da wannan bayan naka, kai ƙasa da kanka. Sai ya ce wa minhum man yudalli ra'asahu bayna rukbatai, daga cikin mutane akwai wanda yake a dunkufar da kansa tsakanin gwiwoyinsa, sai ya sa hannu wannan kansa ko ya haka ko ya ƙasa sosai lokacin da zai yi wannan ruku'i ɗin. To shine wa minhum man yudalli ra'sahu bayna rukbatayhi, daga cikinsu akwai wanda yake ƙasa da kansa tsakanin gwiwoyinsa guda biyu, ya kusa kaiwa wannan gwiwa ko ya kai ma. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yasubu ra'sahu wa la yaqna'u walakin bayna zalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya karkatar da kansa, ma'ana dunkufar da kansa, sannan baya ɗago kansa ya ɗago shi haka lokacin da ya ruku'i, sai dai walakin baina zalik, yana tsaka-tsaki, bai yi ƙasa da shi ba, bai ɗago shi ba, yana tsakiya. Wasabu shine at-tadliya. Fa ta'ammal hadayan nabi sallallahu alaihi wasallam wa amal bihi, ya ce ka lura da shiriyar manzo Allah, kai aiki da ita kamar yadda ake koya maka a cikin wannan ruku'i, ba yanda kake so zaka yi shi Za ka miƙar da bayanka, ka yi level ɗinsa, ka miƙar da shi ba tare da ka ƙoƙaro shi ka ɗago shi sama ba, ba tare da ka dubar da shi ƙasa. Sannan kanka shi ma ba a ƙasa da kai haka, sai dai ka daidaita kan naka da wannan bayan naka ya zamto suna ɗaya, sun daidaita. To wannan shine yadda ake ruku'i, ba yadda ka ga dama ba. Wanzu Fatahil Bari, ya ce ka duba cikin Fathul Bari a mujalladi na 2, shafi na 319, wasu wata salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sifatu salatin nabi na Albani, shafi na 96. Wannan shine kuskure na biyu. Fa'idatun, mala ya ce akwai wata fa'ida da zai baka. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu an, Ibn Mas'ud Allah ya kare da a gare shi ya ce, idza raka ahadukum falyafrish zira'aihi ala fakizaihi wal yutabbik baina kaffaihi ka anni anzur ila ikhtilafi asabi'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa idan ɗayan ku zai yi ruku'i, ya shimfiɗa zira'insa guda biyun nan ala fakizaihi, akan cinyoyinsa, wal yutabbik baina kaffaihi, ya haɗe tsakanin tafukan nasa guda biyu. Ko a da kenan shine abin da ake ka ɗora zira'in hannayenka akan cinyoyinka, ko ka ɗora su haka, sai ka haɗa ɗan yatsun guda biyu, ko to sai ka haka, sai ka haɗe su. To shine idan ɗayan ku zai yi ruku'i, ya haɗe zira'insa guda biyun na ya shimfiɗa su akan cinyoyinsa, sannan ya haɗa tsakanin tafukan hannayensa, sai ce ka ani a zo ilaktilafi asabi rasulullah. Ya ce kaman kai ka ce a yanzu ina duba zuwa saɓawar ‘yan yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mansukhun, wannan sifa an goge ta yadda ake a da kenan, ruku'i na da. Bi hadisi Mus'ab bin Sa'ad, da hadisin Mus'ab dan Sa'ad sai aka goge wannan hadisi. Dama kamar yadda muka faɗa, a cikin hadisi shi ma akwai annasikh wal mansukh. Ko qala, sai ya ce sallaitu ila janbi abi, ya ce na yi sallah a gefen mahaifina. Faja'altu yadi baina rukbatai, sai na sanya hannaye na tsakanin gwiwoyi na guda biyu, irin yadda ake wancan kenan. Fana hani an zalika, sai hana ni yin haka. Fa'idtu, sai na sake koma na aikata wani lokacin. Faƙala, sai ce la tasna haza, kada ka aikata haka. Fa inna kunna naf'aluhu, ya ce haƙiƙa mu ma mun kasance muna aikata haka. Fa nuhina an zalik, sai aka hana mu akan yin haka, kamar yadda ya zo a cikin Alfatul Fatul. Kaga wannan an sauke wannan hukunci. Yanda muka siffanta ɗazu, wannan shine tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa ittafaqa al-ulama min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum ala karahiyati at-tadbiqi fi ruku'i illa Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Yace malamai sun yi ittifaqi daga cikin sahabbai da tabi'ai da wanda suka zo a bayansu akan karhancin tadbiki a cikin ruku'i, shine wannan dora tafukan hannaye ko wannan zira'in hannaye akan wannan cinya da ko da haɗe hannaye. Sun yi wannan karhanci akan wannan, ma'ana sun yi ittifaki akan karhancin hakan, makaruhi ne hakan, bai kamata ba. Sai dai Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin addinin Khalis. To kaga sifar da aka kwatanta wancan lokacin shi da sifar da ya kamata a kiyaye. Idan ka yi ruku'i, ka ɗora tafukan hannayenka akan gwiwoyin wannan ƙafafuwan naka, ka ɗan buɗe tsakaninsu, sannan ka nesanta abin da yake gyambai gefukan wannan zira'in naka, kada ka ɗora su, ka shimfiɗa, ka ɗaga su, sannan ka ɗan buɗe hannunka. Wannan shine siffar da ake ruku'i yadda ya kamata, wacce ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, Musabaqatul Imam fi ruku'i, riga liman a cikin ruku'i. Wannan shi ma yana daga cikin kurakuran masu sallah, wasu daga ciki riga liman yin ruku'i lokacin da ya tafi zai yi ruku'i, kafin ya yi hasin yi su riga shi zuwa. Wa huwa min al-akhda'il muntashira, ya ce wannan yana daga cikin kurakurai masu yaɗuwa, wa khasatan ladal awam, ya ce musamman a ɓangaren wanda suke gama garin mutane wanda ba ilimi da sauransu, to ya fi yaɗuwa a wajen su wannan. Wa qad nahaa annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan haka. Fa qala, sai ya ce ya ayyuhan nasu inni imamukum, ma'ana inni imamukum fala tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi wala bil qiyami wala bin sirafi. Manzala yake cewa ya ku mutane, ni fa limamin ku ne, kada ku rigaye ni, kada ku riga ni da yin ruku'i ko sujjada ko tsayuwa ko juyawa daga cikin, ma'ana fita daga cikin sallah, ku riga ni yin sallah, saboda ni limamu. Inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma, kadai fa an sanya liman ne dan a yi koyi da shi, shi yasa aka sa liman. Hikimar da sa aka sa liman kenan, sai yayi za ka yi kowane rukuni, ba a zamtowa sa'an liman wanda kuke abubuwa tare. In zai ruku'i ku tafi tare da shi ku yi tare, in zai yi sujjada ku tafi tare da shi ku yi. Ko ka zamto wan liman, ko kana riga liman kafin ya ruku'i ka yi, kafin kai sujjada, kafin ya sujjada ka yi sujjada, sai dai ka zamto kanin liman. Shine abin da ake buƙata, sai yayi za ka yi kowace sifa. Ko da ɗagwa daga ruku'i ne, an ɗago an ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, bayan an yi wannan za a tafi sujjada. To kuna tsaye kyam, ba za ku tafi komai ba har sai ya kai can ƙasa, ya sa goshinsa a ƙasa ya sujjada, daga baya sai ku bi shi. Ba wai yana haka zai tafi sujjada kowa ya haka yana faɗuwa kuma kuna faɗuwa, to ba a yi wannan. Sahabbai radiyallahu anhum sun kasance idan manzo Allah sai ya sujjada ba sa bin sa har sai ya kai can ƙasa goshinsa, daga baya su ma sai su faɗi daga bayan manzo Allah sallallahu sai su yi sujjada. To kaga suna koyi da shi kenan. To shi yasa a nan manzo Allah yake cewa ya ku mutane, ni fa limamin ku ne, kada ku riga ni wajen yin ruku'i ko sujjada ko tsayuwa, wala min sirafi, ko kuma fita daga cikin sallah kafin limai ya sallama ka riga kai sallama. Da yawa akan samu gaggawa mutane ka rasa me yake damun su, ina za su je kafin liman in aka ɗago daga ruku'i, kafin ya gama addu'o'in da ake ɗagowa daga wani ya haka ma ya tafi, sai ya ɗan jira a hakan, sannan sai liman ya zo daga baya sai ya bi shi kuma. Ba kuskure ne, ka jira mana, sauran me kake gaggawa me kake? Su mutane sun fito shaf shaf kawai ko a sallah a tafi, ko ina za ka je ko me amfanin ka? Dan me aka yi ka ko dan me aka halicce ka? Ba dan bauta ba. Sallar na kamar yadda muke faɗa ba ta wuce za ta kai minti 10, ba ta kaiwa ko minti 5 7 ka bayar cikakkiyar sallah mai wacce za ka nutsu a ciki, ba za ka bayar ba kana ta gararinka a wanni za ka yi ta garari, ka je nan, ka je nan, ka je nan, kai abin da ka ga dama. Kowace kuma an baka limit, an baka lokaci ko tsakanin akwai interval tsakanin kowace sallah da kowace sallah. Ba wai kana yin wannan za ka yi wannan ba. Da an ba 50 ɗin kuma ya za ka yi? Da aka fallanta sallah raka'a 50 a da, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Musa ya ce koma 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 a rage, al'umma ku ba su iya. Aka je aka rage biyar, ya sake haɗuwa da shi ya ce koma a rage, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa sai da ta dawo biyar. Ya ce sake koma a rage biyar, ya ce kai ba zan iya komawa, ina jin kunyan Allah subhanahu wa ta'ala. To sai aka ce in dai ka salloli guda biyar ɗin nan yadda ya kamata, za a baka ladan sallah 50. Allah baya canza zance. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Allah baya canja zance idan yi. Saboda haka yadda take raka'a 50 ɗin nan za a baka ladan 50 in ka kyautata. To misali da raka'a 50 ce, awa nawa za ka ware misali?
Kaga da kayi wannan dan mintuna kaɗan sai a ce kuma ka je ka sake sallah. Bayan mintuna a ce kuma ka je ka sake sallah. Da da yawa mutane ina ko gashi sallah biyar ɗin ma mutane da yawa wasu na wasa da ita. Wai sallah azhar in aka yi asuba fa lokacin ta yana da tsawo kafin azhar. Awa nawa ne? Misali ana yin asuba ƙarfe 5, ƙarfe 5 ko?
Takwas.
6, oke, ya kai awa 8 ko? To awa 8 duk abin da za ka yi ka samu ka yi. Ka yi sallah asuba sai bayan awa 8 za ka sake yin wata sallah. Sannan kai azahar ba su da ɗan nisa sosai ko? Amma dai akwai ɗan nisa. Eh, awa 2 ne? 2 ko 3 ko? Shi ma ai kayi abin da za ka yi, kuma bacci za ka yi kayi. Sannan a zo a yi la'asar. To la'asar ita ma da ɗan nisa tsakaninsu da magariba. Kaga hikima. To sai aka haɗa azahar da la'asar ba su da nisa. Aka zo aka baka interval mai ɗan nisa kafin ka je magariba. To daga nan sai ka yi magariba. Tsakanin magariba da isha ba lokaci ne mai tsawo ba. Saboda ana so in an yi wannan, in aka sai a tafi kuma gida, in bacci za a je a yi ta yi. Sai ka yi baccin awanni da yawa, ko zai kai 10 ko 10, ko ba zai kai ba, ya danganta ko da yadda ka kwanta. Inda wuri ka kwanta to in kuma sai 12 ko 1 kake kwanciya, ga ɗan awanni kaɗan za ka yi. To sai aka ce ka fito asuba. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ce. A ce mutum baya samun sallolin nan guda biyar a kan lokaci a cikin jami'i. Duk abin da kake ko kake nema ko menene, in dai kana wulaƙantar da sallah, to ba zai maka albarka ba. Ba za ka taɓa samun ci gaba. Duk abin da kake nema da ci gaba da albarka da samun ɗaukaka, to riƙe sallolin nan guda a kan lokaci a cikin jami'i. Za ka taɓa ganin buɗin da baka taɓa gani ba da kuma ci gaban da baka taɓa gani ba. Ko menene ka sa a gaba Allah zai taimake ka. In ilimi ne, in neman kuɗi ne, in menene. Saboda wannan sallah ɗin sai Allah ya sa albarka kuma ya baka wannan burin naka. Ka cimma zuwa samun wannan burin naka. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakika sallah tana hana alfasha da munkari. Wa la zikrullahi akbar. Zikirin Allah shi yafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa. To duk abin da kake na sabo ya dame ka, ka kasa denawa, riƙe sallolin nan guda biyar. To insha Allah in dai kana yin su yanda ya kamata za ka daina duk wani sabo. Saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah da tana hana alfasha da munkar. To a nan shine manzo Allah yake cewa ni fa limamin ku ne, kada ku riga ni wajen yin ruku'i ko sujjada ko tsayuwa ko fita daga sallah. Wannan ya gaya sahabbai. To wanda zai zo daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka shi ma limamin da kuka ɗauko kuka sa shi, to dole ne ku masa biyayya sai yayi za ku yi. Idan aka shigo cikin masallaci, duk wani mai matsayi ya jefar da matsayin nasa a ƙofar masallaci. Sarki ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, waye, to na limamin shi ne kuma shugaba sannan. Ko kai waye, sai yayi za ka yi, sai yayi za ka yi, ba a saba masa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ama yakhsha allazi yarfa'a ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila ra'suhu ra'sa himari. Manzo Allah yake cewa shin baya jin tsoro wanda yake dago kansa kafin dagowar liman a juyar da kansa ya koma kan jaki? Ba ka jin tsoron wannan? Haka manzo Allah yake cewa saboda wanda yake riga liman dagowa daga ruku'i ko sujjada, ko yake riga shi tafiya ruku'i ko sujjada, yana ɗagowa ya ga kansa ya koma kan jaki. To wannan zai iya faruwa. Ko dai a zahiri yana ɗagowa ya ga ya koma kan jaki, shikenan kuma sai a yi ta addu'a, a yi ta kuka, a yi ta addu'a, a yi ta neman addu'a, a taya mu addu'a ko yaron ya koma mai kan jaki. Saboda wannan abu na ko a ce wane ya koma mai kan jaki, a taya mu da addu'a, sai a je a yi ta ɗauka kuma gidan jarida da sauransu, ko a zo a yi ta ɗauka bidiyo da hotuna, a ce ga wani fa kansa ya koma kan jaki, ga gangar jiki ta mutane amma kan na jaki. To zai iya yiwuwa. Wasu kuma suka ce ba sai lallai an mai da kai kan jakin ba. Kana ɗagowa sai kanka ya koma na jaki, ba ka gane komai. Kamar yadda jaki yake ko, da in za a kwatanta mutum a ce ai wannan jaki ne ko, Ba ya ganewa ko daƙiƙi ne. To sai a ce kansa ya koma kamar kan jaki. Ba wai a zahiri gashi kansa na mutane ne, amma cikin ƙwaƙwalwar ta koma ƙwaƙwalwar jaki. To wannan yana iya ɗaukar wannan, ko da ba a mai da kan ya koma na jakin ba, to za ka koma ƙwaƙwalwa kuma ta koma ta jaki. Duk da jakin ma yana da ƙwaƙwalwa ko? Saboda jaki in ka je da shi waje yau ka sake zuwa da shi gobe, ai zai kai kansa. Da kansa ma ya gane wajen zai koma. Shi ma yana da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi. To wannan shi ne ake nufin baya jin tsoro wanda yake ɗago kansa kafin ɗagowar liman a juyar da kansa ɗin nan. Akwai wanda suka ce bi haƙiƙatihi, wannan zai tabbata da haƙiƙanin abin da aka faɗa na hadisi, za a mai da kan nasa ya koma kan jaki. Wa minhum man qala ghayra zalik, daga cikin su akwai wanda suka faɗi wani wannan din, shine kamar yadda muka faɗa ɗazu. Wa min al-ulama'i man zahaba ila butlani salati bi sabiqil Imam. Daga cikin malamai akwai wanda suka tafi akan ra'ayin cewa sallah tana lalacewa da riga liman aikata wani rukuni. Wanda ya riga liman aikata wani abu daga cikin abin da ya shafi sallah, sallah tana rushewa, tana lalacewa. Wa minhum al-Imam Ahmad fi risalati salat. Daga cikin su wannan malamai wanda suke ganin cewa wanda yake riga liman yin wani abu a sallah, sallarsa ta lalace, akwai al-Imam Ahmad a cikin risalati salat. Wa amma sabaqul imami fil ihrami wa taslimi fa yabdulu salata mutliqan, wa hadha ra'yul jumhur. Yace amma riga liman a cikin ihrami, kafara harama ita ce ta shiga sallah. Idan aka gama ikama, ai za a ce Allahu akbar ko ta shiga sallah. To saboda azarbabinka kafin limamu ya taya ka taya, to suka ce duk wanda ya wannan ba shi da sallah. Kabbara harama da ake shiga sallah, malamai sun yi jumhurin malamai akan wannan suke. Kabbara da ake shiga sallah, in dai ka riga liman baka da sallah. Wa taslimi, da kuma yin sallama, fa yubdilu sala, wannan yana lalata sallah. Ka riga liman yin sallama ka fita daga cikin sallah, shi ma sallah ka ta rushe. Da riga shiga sallar da riga fita daga sallah. Mudilikan wa hadha ra'ayul jumhur, gaba ɗaya aka ci sallah ta lalace. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Wancan magana da aka yi cewa wasu daga cikin abin da ya shafi kamar ruku'i ko sujjada ko waye, in kana riga ne wasu suka ce sallah ta lalace dalilin wannan, wasu kuma suka ce sallah ba ta lalace, sai dai kana rage wa wannan sallah ta quality da lada. Ala ayi hal, manzo Allah ya hana ne, ko da sallah ka bata rushe ba, ga narkon da aka faɗa saboda munin abun. Duk abin da zaka ji an faɗi narko a kansa, wannan babban sabo ne, babban laifi ne, ya kamata a ce an bashi, an daina aikata shi. An gane ko? Wannan shine kuskure na uku. Na huɗu, at-ta'akhkhuru 'anil imami inda ruku'i war raf'i minhu. Jinkiri daga liman lokacin ruku'i da ɗagowa daga gare shi. An gane ko? Mutum ya yi jinkiri ba tare da ya tafi ruku'i ba da kuma ɗagowa daga ruku'i, sai ya tsaya liman ya ruku'i ya ƙi tafiya, ko liman ya ɗago daga ruku'i ya ƙi ɗagowa, ko sujjada ya daɗe, liman ya daɗe da ɗagowa an fara tahiyya shi bai ɗago. Wannan kuskure ne. Ko da baka gama ba, in tasbihi ne, in addu'a ce, in dai ya ɗago to shikenan sai ka bar shi ka ɗago, yana ɗagowa ka ɗago. Kuskure ne ka tsaya liman ya ɗago daga sujjada ka ƙi ɗagowa, ko liman ya ɗago daga ruku'i ka ƙi ɗagowa, ko liman ya tafi ruku'i ka ƙi tafiya. Wannan duk kuskure ne. Sannan yana daga cikin koda tahiyya ce ma, ka fara tahiyya ba ka gama ba, liman ya tashi sai ka barta, wacce liman ya ta ɗauke maka tasa za a baka a matsayin wannan limamin ya yi maka tahiyya ɗin ko da ba gama ba. Tasbihi ne na cikin ruku'i shi ma ba gama ba, ko na sujjada shi ma yana ɗagowa ka bar shi ko da ba gama ba, nasa ya ɗauke maka. To shine yake cewa wa hadhal khada'u munaqidun li sabiqihi. Yace a wannan kuskuren yana warware wanda yake ya gabace shi, wancan kuskuren da muke magana, musabaqatul Imam fi ruku'i ko Yunaqiduhu, yana warware wancan, ma'ana suna cin karo da wancan. Shi wancan sa aka kana riga liman tafiya ko yin ruku'i, wannan kuma ba riga shi kake ba, ya dago ka ki dago. An gane ko? Ko ya tafi ka ki tafiya. To shine yunaqidu hadal wa hadal qadu munaqid li sabiqi. Yaf'aluhu nafrun min al-musallin, ya ce wasu jama'a daga cikin masu sallah suna aikata shi. Wa fahum la yarka'una hatta yaqra'u as-surata kamilatan. Sun kasance su ba sa yin ruku'i har sai sun karanta sura baki ɗayanta tun daga farkon ta har ƙarshen. Wala Allah wata sura ya fara karantawa, kamar a sallar azhar, tun da dama an ce ka karatu ko ka karanta Fatiha da sura, to ya buɗe misali lam yakun allazina kafaru yana karanta, sai limamin sai ya ruku'i, shi kuma bai gama lam yakun, sai ya ce to fa sai na gama. Ko da liman ya ruku ka kuskure, ko ba gama sura ba yanke ka tafi. To shine ya ce fa hum la yarka'una hatta yaqra'u surata kamilata. Ba sa yin ruku'i har sai sun karanta sura baki ɗayanta. Aw la yarfa'una min ruku'i, ko kuma ba sa ɗagowa daga ruku'i aqiba raf'il imami, bayan ɗagowar limam, hatta yantahu min adadin mu'ayyinin yazkuruna, har sai sun kai ƙarshen wani adadi sananne wanda suke ambatarsa. Su ce ai sai mun kai adadin tasbihi adadi kaza, dole sai na kai ƙarshen su zan ɗago, ko liman ya ɗago. Ka kuskure wannan. Wa huwa aidan mukhalifun li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ma dai ya saba wa faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Kadai fa an sanya liman ne dan ku koyi da shi. Fa iza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i sai ku yi ruku'i. Kaga sa aka idan yayi ruku'i ku yi ruku'i, sai yayi za ku. Wa iza rafa'a farka'u, idan ya dago sai ku dago. Fa yajibu alal ma'mum mutaba'atil Imam. Yace ya wajaba akan ma'amu mai bin liman. Bin limamu shine bin liman, mutaba'a. In aka ce mutaba'a shine idan wani yayi sai ka yi, in ya tafi sai ka tafi, shine mutaba'a. Ya wajaba akan ma'amu da yabi wannan limamin nasa fi ruku'ihi, a cikin ruku'insa, wa qiyamihi, da tsayuwarsa. Fala yasbiqu, kada ya riga shi, wala ya akhiru, kada ya jinkiri. Hadha ta'akhkhurul mukhil, irin wannan jinkiri wanda yake mai tsawo, allazina rahu, wanda muke ganin sa a wajen da yawa daga cikin mutane. Liman ya bar rukuni kaza, wani ya ki bari, ya naci, ya zauna, ya ki. Wannan kuskure. Hatta anna ba'dahum la yutabi'u al-imama illa idza shara'a fi dukhuli fi rukunin akhar. Babban kuskure kenan. Yace hatta wasu daga cikin sashen mutane ba sa bin limamu har sai ya fara shiga cikin wani rukunin na daban ma. Ba wai ma ya jinkiri ba, ya je ya riske shi a wani rukunin, a'a, sai ya tafi wani rukunin. Kamar misali a ce mutum liman ya ɗago daga ruku'i har ya tafi sujjada, wancan bai bi shi ba, sai ya tafi sujjada ɗin ya fara sujjada sannan sai ya bi shi daga. Ko kuma liman ya yi ruku'i, ko kuma ya gama karatu ya tafi ruku'i, da ya tafi ruku'i sai mamu ya ƙi bin sa har sai da ya ɗago daga ruku'in sannan ya je shi ba ruku'i, har ya tafi sujjada sannan ya je ruku'in shi ma sai ya bi shi sujjada daga baya. A goma kuskure. To shine maganar da yake ta hatta wani sashen daga cikin mutane ba sa bin liman har sai liman ya fara shiga cikin wani rukunin na daban ba wancan ɗin ba. Wannan shi ma kuskure ne daga cikin kurakuran wasu daga cikin masu sallah. Wannan shine kuskure na huɗu. Sai na biyar ko? Inkaruhum ala man yarfa'u yadayhi inda al-i'tidali min ar-ruku'i. Inkarunsu ga wanda yake daga hannayensa lokacin daidaito daga ruku'i. Shine mutum lokacin da zai dago daga ruku'i ya ce sami Allahu liman hamida. Wasu na inkarin wannan su me yasa zai wannan ba daidai ba ne. Kaga kuskuren fahimta ne ana yi fa. In za ka ɗago daga ruku'i za ka ɗaga hannayenka ka ce sami Allahu liman hamida. To zai maka bayani akan wannan. Wala inkaru li adami Ma'ana wal inkaru li adami al-ittila'i ba'd al-musallina ala sunnati al-waridati an annabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika. Yace inkari da suke yi saboda rashin tsinkaye, saboda rashin leƙawa da karantawa wasu daga cikin masallata akan wannan sunna wacce ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin haka, to sai suke yin wannan inkari. To malam sai yake cewa inkari da wasu daga cikin masallata suke yi akan rashin daga ko kuma akan daga hannaye da ake lokacin dagowa daga ruku'i ya bayi ne ko ya kasance ne saboda rashin leƙawa da rashin karantawa akan wannan sunna wacce ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Li'anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza ftataha salata, ya kasance idan ya buɗe sallarsa, shine lokacin da zai tada sallah, rafa'a yadayhi, yana daga hannayensa har zuwa mankibai, kusa da kafadunsa wani lokacin, dama an ce sifa biyu ce, ko kusa da ƙofofin kunnuwa ko kuma kusa da kafaɗu. Wa iza raka'a, da kuma lokacin da zai ruku'i, nan ma yana cewa Allahu akbar sai ruku'i. Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i, da kuma lokacin da ya dago kansa daga ruku'i sai ya ce sami Allahu liman hamida, rafa'a ramana rafa'a haka zalika, sai ya daga su kamar haka, ko dai kusa da kafaɗin ko kuma kusa da ƙofofin wannan kunnuwan nasa. Kaga ya tabbata Annabi ya yi aikace, sunnarsa ce. Kuskure ne a yi wa mutum inkari dan ya ɗaga hannayensa lokacin ɗaguwa daga ruku'i, saboda ya tabbata manzo Allah ya yi. Idan kuma mutum bai yi ba, ko da yana sane, sallarsa ta yi, ya rasa wannan ladan dai sunna ɗin, ba za a ce sallah ba ta yi, tunda baya daga cikin wajibai. Ya rage wa sallarsa wani ado da kuma lada, cikan lada. Shi yasa irin waɗannan abubuwa mustahabbai da sunnoni da sauransu sukan ƙara ƙawata sallar mutum ne. Lokacin da aka ce du'a'ul istifta, addu'a buɗe sallah, in kai in baka yi ta ba sallah ta yi, to amma in kai kuma ka bi wanda yi, wanda bai ba, za ka samu ladan wannan ɗin. Shi kuma saboda bai yi ba zai samu ladan. Ka samu ladan kaza da ladan kaza da ladan kaza, shi kuma duk ya tawaye wa kansa wannan ladan. To yana da kyau duk abin da aka tabbatar, aka gaya maka, aka rawaito cewa manzo Allah ya yi a cikin sallah, yana da kyau ka aikata ko da ba wajibi ba, saboda cika wannan sallar taka ta samu kamala da cika, ya zamto cikakkiyar sallah insha Allah dalilin wannan. To shi yasa ake kiyaye irin waɗannan abubuwa. Sannan sai ke cewa wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, wa idza qama min rak'ataini rafa'a yadayhi, da kuma lokacin da zai tashi daga rak'o'i guda biyu sai daga hannayensa. An gane ko? Idan ya raka'a ta farko, ya raka'a ta biyu, an yi tahiyya, sai ce Allahu, sai daga hannunsa sai ya tafi raka'a ta uku. An samu wannan ruwa. Shi ma qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yake cewa wa raf'ul yadaini hazwal mankibaini fi hadhihi al-mawadi' al-arba, ya ce daga hannaye guda biyun nan kusa da kafada a cikin waɗannan wajaje guda huɗu, muttafaqun ala sihhatihi, an yi ittifaqi akan ingancin su, malamai sun yi ittifaqi. Yarwihi jama'atu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jama'a sun rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi jama'a masu yawa. Wannan wajaje guda huɗu da ake daga hannaye a cikin sallah, ya ce wannan malamai sun yi ittifaqi akan wannan, jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun rawaito haka. Wa bihi yaqulu aktsaru ahli ilmi, wannan kuma ra'ayi shine da yawa daga cikin ma'abuta ilimi suke faɗa, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo a cikin Sharh Sunna na Imam Bagawi ke. Wa hadhihi al-ahadithu muthbitatun lirrafi, ya ce waɗannan hadisai da aka faɗa suna tabbatar da wannan daga hannaye a wajajen guda huɗu. Wahiya Muqaddimatun ala ma'ana wa hiya muqaddamatun ala ghairi. Kuma waɗannan hadisan ana gabatar da su ne akan wasunsu, ko da an samu wasu wanda su za a fara gabatarwa. Min al ahadith allati lam yarid fiha raf'ul yadayn. Za a gabatar da su akan hadisan da bai zo a cikin su ana ɗaga wannan hannayen ba. An gane ko? Yace waɗannan hadisai su ake fara gabatarwa saboda sun tabbata. Sahabbai ba ɗaya ba ba biyu ba sun rawaito. Ko da an samu hadisan da suke nuna rashin ɗagawar, to waɗannan su za a fara gabatarwa kan waɗancan ɗin, domin wannan su ne ingantattu. Wana wa sunnatu, abin da yake sunna, annahu fi asna'is salati wajibun alal musalli an yarfa'a yadayhi fi arba'ati mawadi'. Yace a lokacin da ake cikin sallah, wajibi ne akan mai sallah ya ɗaga hannayensa guda biyun nan a wajaje guda huɗu, arba'ati mawadi', sai ka kula da su. Na farko, inda takbiratul ihram, lokacin kabbara harama ta shiga sallah, ko za ka tada sallah za ka ce Allahu akbar sai ka shiga sallah, ko dai kusa da kafaɗinka ko kusa da ƙofofin kunnuwanka. Na biyu, inda ruku'i, lokacin da za ka tafi ruku'i yana da kyau ka ɗaga hannayenka ka ce Allahu akbar sai ka tafi ruku'i. Na uku, inda rafi'i min ruku'i, da lokacin ɗagowa daga ruku'i da zaka ce sami Allahu liman hamida sai ka ɗaga hannayenka dama. Na huɗu, inda al-qiyami min at-tashahhud al-awsat, da kuma lokacin da zaka tsayu zaka tashi daga tahiya wacce take ta tsakiya, ta farko kenan ko? Idan kai tahiya sai zaka tashi ka tafi raka'a ta uku, zaka ce Allahu akbar, nan ma ka ɗaga hannu. To sai ce haza hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati, wannan shine koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Wannan su ne kurakurai kusan guda biyar wanda muka karanta a wannan ɓangare a cikin yanayin da ake gabatar da ruku'i. Yana da kyau a kiyaye, a gyara domin sallar mu ta zamto cikakkiya kuma karɓaɓɓiya insha Allah. Saboda duk abin da ya zamto a sunna, ya zo a cikin sunna, wannan zai zamto alkhairi da kuma dacewa. Idan kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah za a karɓi wannan, ana sa rai. Saboda me? Ya dace da daidai annabi, ka koyi annabi sallallahu ka koyi annabi a cikin wannan ibada ta. Amma ka saba masa, wannan aikin mardud, ba za a karɓe shi ba duk kyawunsa, saboda sabawa koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi? Eh, ya cika ko? To, ya zo akan gaba dama. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati na gaba, za mu tashi akan kurakuran mutane kauliya wanda ake furtawa a cikin sujjada. Mun gama da ɓangaren ruku'i. A kurakuran da ake a cikin ruku'i da lokacin da yanayin da ake gabatar da ruku'i da kuma lokacin da ake ɗagowa daga ruku'in din minti. Yana da kyau mu gyara duk waɗannan abubuwa da muke ji, mu ɗabbaƙa su, inda muke kuskure mu gyara. Shine amfanin karatu da jin kuskure. Yau kullum shi mumini neman kuskurensa yake ya gyara. Inda kake kuskure, idan ka ji cewa waje kaza fa kuskure nake yi, to ne ƙoƙari na gyara. Shine amfanin ilimi. Bal ilmu illa al-amal. Shi ilimi ba kuma ba ne face ai aiki da shi. Ba a kiran ilimi da sunan ilimi sai dai ana aiki da shi. Duk tarin ilimin da kake da shi, matuƙar ba ka ɗabbaƙa shi, ba ka aiki da shi, to wannan ba sunansa ilimi. Ya zama kamar masalan himari ya hamilu asfara. Kamar misalin jaki ne yake ɗauke da tarin littafai, bai san amfaninsu ba, bai san menene a kansa ba, wala Allah ma aka ɗora mai littafan sai ya je kan bola ya tsaya ko inda yake wajen datti, saboda bai san muhimmancin su. To kamar misalin himari ya hamilu asfara ke. Kana da ilimi ba ka aiki da shi, ba shi da amfani. Ɗaya kuke da wanda bai san komai ba. Hasali ma zai zamto mafi illa da narko a gare ka, kai wanda ka sani din akan wanda bai sani ba. Musamman ka sani kake aiki da shi ya fi narko akan shi wanda bai sani ba. In wala Allah uzuri ne yasa bai sani ba, saboda inda yake ba ilimi, ba za a yi masa azaba akan wannan ba, saboda ilimi bai kai masa.
Domin an ce albalighu huwa al-aqilu allazi balagatu da'watu din al-islami. Wannan shine al-mukallaf. Al-mukallaf huwa al-aqilu al-baligh allazi balagatu da'watu din al-islami. Wanda aka ce mukallafi, wanda aka dora masa wasu abubuwa, sallah, azumi, zakka, wane ne mukallaf, wajibi yayi waɗannan. To batun ba zai zamto mukallafi ba sai da'awar Annabi sallallahu ta isa zuwa gare shi. Mutumin da ya zamto yana wani gari ba ilimi a garin, bai san sallah wajibi bace, bai san azumi wajibi ba ne, ba mukallafi ba ne, ba za a kama shi da laifi ba har sai an karantar da shi. To sai a kallafa masa yin wannan azumin da sallah ɗin, ya zama wajibi a kansa a wannan lokaci. Wannan shine mukallafi. Yana da kyau a kiyaye, a mu gyara abubuwan da muke na kurakurai insha Allah wannan ɓangare ta ibada nan mai girma ta sallah. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka datar da mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu a cikin aljanna, ya zamto ƙarshen makomarmu da masaukinmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu. A kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, talauci da musiba da sharruka da fitintunin zamani, abubuwa marasa kyau yau da kullum da suke kulluwa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mana mutuncin mu, Allah ka kare mana imanin mu. Allah duk juyin zamani Allah ka ba mu da wannan imanin namu, ka sa mu cika da shi, mu tashi a cikin jama'a ta annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ni da sunan wahidin ahadin fardin ƙwallo ɗaya, kalikin komai na fara, rabu sarkin gaskiya. Rabu mai kowa da komai, manya-manya da ƙanƙana, har su singil sella amai ba har su fairojeriya, shi yake iko da komai ba.